Aljanna. To su ake mana bayani. Ba a maganar mace mai tabarruci, mai a cuci maza, mai fito da gashi, mai ɗamamman ainihin matsatsin ɗinki, mai nuna tabarruji, mai raye-raye, mai dukkan wani abu da ka iya nuna rashin kyautawa na mace, wallahi yar wata ce daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta cikin wayannan. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wasu sanafani, dangogi guda biyu, ni a zamani na ban gansu ba, wallahi ba za su ji ƙanshin aljanna ba, ba ma shiga aljanna ba. Manzo Allah ba ƙarya yake ba, ba wasa yake ba, wallahi ba za su ji ƙanshin aljanna ba. Ko da ƙanshin aljanna ana ji daga tafiya kaza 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 kaza. Sai ce wasu mata ne ariyatun kasiyatun, sun sa tufafi amma wallahi tsirara suke, tsirara suke, kayan nasu na banza ne, na wofi, za ka same su a tsirara suke. Ma'ilatun mumilat, suna yanga, suna kwarkwasa, suna rangwada, wanda dukkan wannan nau'i na haramun ne. Wanda wannan shine abin da yau yaranmu, wanda ya zama wajibi ga iyayenmu dage wajen ƙoƙarin kallon suturar da suke sawa, shigar da suke, da hotunan da za ka ga suna yaɗawa na tsiraici, na fitsara a kafafen yaɗa zumunta. Wanda wannan in kika sake suka saki koto na rashin mutunci, har alkiyama ta tashi, koton wallahi ba zai gogo ba, ba zai gogo ba. Kuma duk lokacin da wani ya gani har ya aikata saɓan Allah, to kina da kamasho. Shi yasa abin da yake kai su wuta kenan. Amma da zaka sai ga sai hankalin mata su, wato ɗabi'arsu ta fi son sha'awa da ainihin ƙyale-ƙyale da son burgewa, shine abin da yake mantar da su duniya. Wanda kuma mace za ka same ta rayuwarta ba kamar namiji ba ne. Namiji shine shegen, sai ga ya kai shekara 70, ya kai shekara 50 yana iskancinsa. Amma mace tana da limit, tana da iya lokaci, tana kaiwa wannan shekarun an daina yayinta, an daina yayinta. In te ma iskancin, ana cewa in te kyau shine take sai da goro da taba a da kenan. Yanzu kuma sai dai ta dinga raba atamfu a ma'aikatu, in te masa, in te mata bashi, wannan ya fito, wannan kuma ya ki fitowa. Sai dai ta dinga kaza, tana wasu abubuwa wanda za ga cewa ta koma yar gumama. Duk wannan abin da yake faruwa, wato lokaci da kai ba ma mace ba, hatta mace mai kirki ma mai mutunci, yana da kyau matanmu, ƴaƴanmu mata su dinga kula da wannan, ma'ana su kula da lokacinsu. Namiji ya fi saura, ya fi advantage. Duk lokacin da yarinya ta sami wanda take so, in dai mutumin kirki ne, an yaba da shi, arziki na Allah ne. Da yawa mutane sai sun yi aure suke yin kuɗi. Eh, ki daina kallon sai mai kuɗi, sai mai mota, sai mai kaza. A in dai mutumin kirki ne kuma an ga yana da future, ba wanda ba shi da sana'a ba, wanda ana ganin cewa yana da nagarta, gabansa za ta yi kyau, shikenan. Wanda yawanci abin da yake damun su 'yan matan lokacin kansa hayaki yake, musamman in tana sakandare, lokacin take kan hayaki, sai ta ga cewa ita ba kowa za ta kula ba sai saurayi irin kaza. To tana tafiya shekarun da yana chance ɗinta sai ya ragu. Da sai mai sa jeans, sai mai sa shirt, sai irin su Kamal, irin su Saifullahi, yan gayu samari, sai irin wayannan za ta kula. In wani ma Malam Abdullahi ya zo, ba za ta kula shi ba, saboda ya zo da dogon riga. Amma irin wayancan su ne kanta yana hayaki. To tana tafiya, tana tafiya, advantage ɗinta sai ta ƙi yin auren. To tana tafiya, ta tafi diploma, ta tafi NC, ta tafi digiri, sai wayancan yaran samarin shikenan, su Faisal, su Fahad, sai su kauce mata, sai su ga ita kuma taimun tsufa. Sai su Alhaji Umaru, Alhaji Jamilu, Alhaji Kamilu, Malam Bala, duk su ne suke, su kuma su za su aure ta, masu mata ɗaya, masu mata biyu. Wa'incan samarin ba za su aure ta ba. Abin da yake faruwa ga mace kenan. Sai ta bari a har ta gama digiri, su alhajin waye da su waye, su ma din tare da daga ita tana yaudarar kanta sai yara. To tana tafiya, tana tafiya, to za ta ƙoƙarin cewa chance ɗin wayannan mata rasa, ba kowa ne zai aure ta ba sai ta ci sa'a, domin ta yi masters a lokacin. Masu masters ɗin suna tsoronta, masu PhD suna tsoronta. In ba Allah ya tarfa wa garinta nono ba, sai ta zo ta mutu ba ta yi aure ba. To ka ji rayuwar mace kenan. Shi sa take da takaitaccen lokaci in ka kwatanta ta da namiji. Shi sa to zamani yake yawan rudar da mace. Menene dalilin ne? Saboda naqisatu dinin ne wa aqalan, suna da raunin hankali da tunani, ba kamar ɗa namiji ba. Shi yasa musulunci ma da ya zo zancen aure aka ce ba a yadda Ta je ta aurar da kanta ba sai na.